الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna ƙara godiya da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana ta Lahadi, wadda ta dace da 11 ga watan Almuharram, shekara 1447, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da ina ga 5 ko 6 watan 'yan albashi ko 6 ga watan 7, watan Julai, shekara 2025 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Abi Dharrin Gifari da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. A yau cikin ƙaddarawar Ubangiji da amincewarsa, Allah ya albarkace mu da samun babban bako kuma ɗan uwa a Sheikh Khamis Ibrahim Nasidi Abu Awwam hafizahullahu ta'ala, ya kawo mana ziyara a wannan masallaci namu mai albarka. Kuma za mu yi amfani da wannan dama mu saurari lakca ta musamman wadda take ɗauke da gwalagwalan saƙonni masu muhimmanci daga bakin malam. Taken wannan lakca shine muhimmancin godiya ga Allah akan ni'imominsa. A Sheikh Khamis Ibrahim Nasidi Abu Awwam malami ne wanda yake sananne, kamar yadda malamai suke cewa al-ma'rufu la yu'arraf. Kuma wani abun ban mamaki, ashe ma ya taɓa yin lakca a wannan masallacin shekara kusan 11 da ta wuce. 14 ko? Shekara 14. Wai shek lokacin ina ina ne? Na iya tafiya lokacin.
Ai na so ka bani in yi jarraba an gawa zai iya tunawa.
Shekara kusan 14 kenan. So cikin ƙaddarar Ubangiji ga shi a yau kuma Allah ya sake haɗa fuskokinmu. Muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima. Kamar yadda na faɗa, malam sananne ne. A duk wanda yake bibiyar Sunna TV zai ga yawa, ka san fuskar ba? Duk wanda yake bibiyar Sunna TV zai ga tafsirin da ake sakawa na malam, domin malam ƙwararre ne, masani ne na tafsirin Alkur'ani mai girma. Wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ana saka tafsirin malam a iya abin da na sani kusan ranar Asabar, ina ga ƙarfe 10 na dare, Lahadi kuma ƙarfe 1 na rana. So kuma malam akwai nauye-nauye da yawa a kansa na hidimtawa addini da kuma al'umma. Daga cikin wato karatuttuka da malam kan gabatar, akwai tafsiri da yake yi na Alkur'ani a masallacin Zonfo a nan Abuja. Haka kuma akwai tafsiri da yake yi a masallacin, ina ga Masjidin Rahma a Jabi, shi ma duka a nan Abuja. Haka kuma malam darakta ne na Tahfiz Adams Science and Tahfizul Quran, Federal University Majiya, Jigawa kenan. Haka kuma malam wato yana da alaƙa da Federal University Jigawa, Khadija, sorry, Khadija University Jigawa, wanda nan ma akwai wasu kusan shine chief imam ko chief imam na wannan masallaci na wannan jami'a, da dai wasu abubuwa wa'inda ba za mu iya ambatawa ba, kuma na san malam ba zai so in ambata ba, amma wata rana idan baya nan to za ku sha labari insha Allah ta'ala. A kai la yatilil kalamu bi iradihi, za mu takaitu da wannan gabatarwa wajiza jiddan jiddan jiddan, domin a iya sanin da na yi wa malam da kuma irin baiwa da Allah ta'ala ya yi masa, idan aka ce za a faɗi abubuwan da Allah ta'ala ya tattara masa, gaskiya suna da yawa.
Daga cikin abin da na sani wanda yake abin burgewa sosai sosai, malam yana cikin ɗaliban marigayi Dr. Ahmad Bamba, wanda suke 'yan kusa-kusa. Za ka gan shi ɗan ƙarami a lokacin yana ƙarami. Ni in yanzu na ga bidiyon ina ganewa. Za ka ga wani ƙaramin yaro can gefe haka kusa da Dr. Ahmad Bamba. To malam kenan tun a lokacin ana bugawa da sauran dai abubuwa wanda ni na sani gaskiya, kamar yadda na faɗa ba zan so in faɗa ba a gabansa saboda na san akwai yanayi na takura kuma baya son hakan. Almuhimmu dai dama yana da kyau a ɗan samu wato takaitacciyar gabatarwa akan mutum. A ai da an ce Bamba ai shikenan kuma. Ai na faɗi tushen ne. Ai duk wanda aka ce maka yayi karatu gaban Dr. Ahmad Bamba, to ai ka san ba mamaki a ce ɗalibin Malam Ja'far ne. An gane, tunda shi ma Malam Ja'far ɗin duk yana ƙarƙashin su, akwai dai alaka mai ƙarfi da sauransu, abubuwa da yawa inda ba sai na ambata ba. Kuma malam duk abokanansa da yawa sun zo nan sun yi karatu, su Barista Ishaq, su Dr. Abdallah Abdulmuttalib, da yawa dai malamai na san su da yawa, su Malam Abubakar Abdulsalam, duka dai da yawa abokanai ne. Almuhimmu dai mu dan samu takaitaccen bayani akan malam. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bawa malam thabati da sadadi da ikhlasi a cikin abin da zai gabatar. Allah ta'ala kuma ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Falyatafaddal shaykhu majuran mashkuran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda ɗan uwa Malam Jamilu liman, Malam Jamilu Osman limami ya faɗa, wannan shine karo na biyu da na zo wannan masallaci mai albarka, masallacin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu wa arda, a unguwar Garki da take tsakiyar birnin Abuja. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin ragowar garuruwan musulmi. Na taɓa zuwa nan wajen a shekara ta 2011. Waye zai iya tunawa? Lokacin akwai ɗan uwa abokinmu Malam Nura Zango, yana daga cikin masu karantarwa a wannan masallaci kafin ya hijira ya koma Kano. Dama daga Kanan ya zo kuma ya koma. Ko ka ce Malam Nura Zango, ko ka ce Malam Nura Ƙofar Mata, wa ya tuno shi? To mun taɓa zuwa da shi nan wajen, na yi lakca a shekara ta 2011, yau shekara 14 kenan. To cikin ikon Allah wancan lokacin Sheikh Nur ne ya kawo ni, yanzu kuma na zo ƙarƙashin gayyatar Sheikh Jamil, Nurun wa Jamil. Saboda haka ni duk zuwan da ne daga haske sai kyakkyawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. A gurguje, kamar yadda malam ya faɗa, za mu tattauna akan muhimmancin godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka akan ni'imomin da yawa bawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa ni'imomi masu tarin yawa, waɗanda inda za a ce su ƙididdige waɗannan ni'imar da ba za su iya zuwa ta ba. Shi yasa Allah ta'ala yake goranta musu da cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za a ce ku ƙididdige ku ƙirge ni'imomin da Allah ya yi muku, ba za ku iya zuwa ƙarshen su ba. To kuma da Allah ta'ala ya yi wa bawa waɗannan ni'imomi, sai ya umarce shi, ya ja hankalinsa Yake kwaɗaitar da shi a wurare da dama akan godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka akan waɗannan ni'imomin. Shi sa za mu ga Alƙur'ani ayoyinsa cike suke da kiran mutane akan godewa Allah akan ni'imomi. Kaji Allah ta'ala yana ta faɗa, afala tashkurun la'allakum tashkurun. Dan me yasa ba za ku gode ba? Ya ce ku yi hakan ne don ku gode masa. To a wannan mawdu'i idan muka kalla yana ƙunshe da ɓangarori guda huɗu. Na farko aka ce muhimmanci, sannan abu na biyu godiya ga Allah, sannan abu na uku ni'imomi da Allah ta'ala ya yi. Waye wa ni'imar shine ɓangare na huɗu, wato ga bayinsa. A tsayin ɗauki gaɓoɓi guda biyu na atraful mawdu in yi bayani a kansu a gurguje. Gaba ta farko da zan ɗauka ita ce ashukur, godiya, godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Sannan abu na biyu magana akan an-ni'ma, ita ni'imar da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi wa bawa. Idan aka ce ashukur, malamai sun kai sun kawo dangane da me ake nufi da ashukur. In Allah ya ce ka gode masa, me yake nufi da ka gode masa? Yaya za ka yi ka gode masa? Ɗayan ɗauki magana ɗaya wacce take ta tattaro abubuwa da dama a cikin maganar, a cikin ma'anar godiya, mu taƙaito a kanta. Ita ce ta'arifin da malamai suke cewa in aka ce ashukur ana nufin i'tiraful qalbi bi ni'matillah. Tun a zuciyar bawa ya ringa i'tirafi, yana jin cewa lallai Allah ya masa ni'ima. A kan kanka a cikin zuciyarka ka ringa jin cewa Allah ya maka ni'ima. Wa taqallubuha iftiqaran ilaiha. Sannan ka tarbiyantar da zuciyarka, ka karkatar da ita, ka koyar da ita yadda za ta ringa kwaɗaituwa da buƙatuwa zuwa ga Allah. Kada ka ringa kwaɗayin abin hannun wani, ka sani cewa mai abin bayarwa shine Ubangiji mai girma ɗaukaka. Sannan wa sarfuha fi ta'atillah. Ita wannan zuciyar taka ka yi ƙoƙari ka sarrafa ta, ka ɗora ta akan biyayya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Wajtinabiha fil ma'siyah, ka katange zuciyarka ga barin saɓon Ubangiji mai girma ɗaukaka. To idan zuciya ta samu wannan tarbiyyar, to ta zamanto zuciya mai godiya ga Allah, kuma za a ga tasirin wannan tarbiyyar a cikin ayyukanta. Mun fahimci wannan? Idan aka ce an-ni'ma, ana nufin dukkanin wani abu da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi maka. Komai da Allah ya maka ni'ima ne. In na ce komai, ina nufin komai. Fara daga kan koman komai ɗin, halittarka da Ubangiji ta'ala yi, wannan ni'ima ce. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To idan ka ɗauka tun daga halittarka da Allah ya yi ajiye ka a gidan duniya har zuwa ƙarshen ranka, duk abin da ka kalla ni'ima ce ta Allah. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi da ni'imar Allah. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya kasa ni'imomin da ya mana kashi biyu. Ni'ima ta kasu kashi biyu ga bawa. Akwai an-ni'matu zahira, akwai an-ni'matul batina. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ta'ala ya ce shine wanda ya malale ni'imominsa a kanku zahiratan wa batina. Akwai ni'ima ta zahiri, akwai kuma ni'ima ta baɗini. Galibin al'umma idan ana magana akan ni'ima sun fi tuna ni'ima ta zahiri. A cikin ta zahirin ma sun fi tuna abubuwan da su zukatansu suka fi so, shi suke ɗauka a matsayin ni'ima, amma ba sa tuna ni'ima ta baɗini.
Wanda ni'imar baɗini ita tafi cancanta ma ka gode wa Allah akai fiye da ni'imar zahiri. An-ni'matu zahira ita ce irin ni'imar da kake gani Ubangiji ta'ala ya maka, kama daga halittar ka da yi da na faɗa a baya, wannan ni'ima ce ta zahiri. Ya baka ji, wa ja'ala lakumus sam'a, wannan ni'ima ce. Ya baka gani, wal absara, wannan ni'ima ce. Ya baka hankali, wal af'ida, da zuciya mai hangen nesa da tunani, da zuciyar da take da alaka da masallaci. Yanzu yadda muka zo nan muke sauraron ilimi a masallaci, wannan ni'ima ce. Wani yana gidan ƙoroso, wani yana gidan gala, wani yana gidan rawa, wani yana can yana zinace zinace, wani ya tafi sata a daidai wannan lokaci din. Ashe da Allah ya kaka nan, wannan ni'ima ce. Ya baka lafiya, wannan ni'ima ce. Ya baka mutunci a cikin al'umma, wannan ni'ima ce. Bai hana ka ci ba, bai hana ka sha ba, bai hana ka sutura ba. Wannan dukkaninsu ni'imomi ne a zahira, ni'imomin da muke iya gani a fili. ‘Ya'ya da Ubangiji ta'ala ya baka ni'ima ce, mata da kai aure ni'ima ce. To sannan kuma akwai an-ni'matul batina, wato ɓoyayyen ni'ima. Allah ya kira ta da ɓoyayyen ni'ima saboda ita wannan ni'ima ɗin galibi babu wanda ya san Allah ya maka ita sai kai da Allah. Sannan shi kuma ɗan adam yakan ma iya manta ta, ba ma ya iya hararo ta a matsayin ni'ima, shi yasa aka kira ta da suna an-ni'matul batina. Malamai suka ce da Allah ta'ala ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ni'ima ta zahiri da ta baɗini da ta ɓoye. Suka ce abin da ake nufi da ni'imar ɓoye shine sutura da Allah yake wa bawa. Kowa ya san alaƙar da ke tsakaninsa da Allah. Wani da Allah zai toni asirinsa ya bayyana muyagun ayyukan da yake aikatawa a ɓoye su fito fili, wallahi zuri'arsu ma ya ɓata musu suna, aure ba za a je nema a danginsu ba. Amma saboda suturar Allah da ni'imar Allah ga bayi, sai ya suturce ka, ya ni'imta ka, ya ɓoye aibinka a cikin mutane. Kai wannan mai aibin, kai kake fitowa kake yawo cikin mutane, ana haba-haba da kai, ana girmama ka, ana gaisawa da kai, har ma waɗanda ba su san baɗininka ba suna ba da shaida a kanka cewa ai wane ba ruwansa, ai wane mutumin kirki ne, ai wane kaza, ai wane kaza. Wannan sutura ce ta Allah. To wannan ni'imar ta fi cancanta a gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka a kanta fiye da ma ni'ima da Allah ta'ala ya bawa ta zahiri. Domin da Allah zai tona asirin wani abin da yake aikata a ɓoye, a daren nan matarsa ba za ta ci gaba da zama da shi ba. A daren nan ‘ya'yansa sai sun yi takaicin don me yasa Allah ya ba su uba irin wannan. Amma tare da haka Allah ya lulluɓe bawansa da ni'imarsa. Allah ka ƙara mana sutura da sutura ka mai kyau. A ya ‘yan uwa, lokacin da kake magana akan godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka akan ni'imomin da yawa bawa da kuma hanyoyin da bawa zai bi ya nuna cewa lallai shi mai godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da ya masa, akan ni'imomin da kai masa, akan ni'imomin da Ubangiji ta'ala ya masa, akwai abubuwan da ya kamata ya kula da su. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahma, yana cewa wa shukrul abdi yaduru ala thalathati alkan. Godiyar da bawa zai wa Ubangiji mai girma ɗaukaka tana tafiya ne akan rukunai guda uku. In aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, to bawa bai gode wa Allah ba. Amma in bawa ya san waɗannan abubuwan guda uku, ya yi riƙo da shi, ya yi riƙo da su, to ya zamanto mai godiya ga Allah. Inda zai aikata ɗaya bai aikata biyun ba, bai gode wa Allah ba. Inda zai aikata biyu bai aikata ɗaya a ciki ba, bai gode wa Allah ba. Shi sa Ibn al-Qayyim yake cewa la yakunu shakuran illa bi majmu'iha. Bawa ba zai zamanto cikakken mai godiya ga Allah ba har sai ya haɗa waɗannan rukunai guda uku. Rukuni na farko, i'tirafuhu bi ni'matillah. Ya ringa jin cewa Allah ya masa ni'ima, Allah ya zaɓe shi ya masa ni'ima. Wannan ibadar tana da girma da yawa daga cikin mutane ba sa iya ji. Kawai sai ɗan adam ya ringa zargin kansa, ya ringa jin haushin kansa, yana ganin shi Allah bai masa komai ba.
Saboda me? Saboda kawai ba a bashi abin da yake so a duniya ba. Shi yana ɗauka cewa ni'ima sai an tara masa manyan kuɗi. In ba a bashi manyan kuɗi ba, fa yaqulu rabbi ahanan. Cewa ni Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Bayan lokacin da yake buɗar baki ya ce fa yaqulu rabbi ahanan ɗin, da harshen da ya magana, akwai wanda in yana da dukiya cikin duniya zai iya bayar da ita dan Allah ya bashi harshe ya magana. Akwai wanda idan yana da dukiya cikin duniya zai iya ba da ita dan Allah ya bashi ido ya gani. Yana da ido, yana da ji, yana da gani, amma saboda kawai baya da wani abu na son zuciyarsa ta duniya sai ringa jin cewa shi Allah bai masa ni'ima ba. I'tirafu bin ni'ma yana nufin cewa bawa ya ji cewa duk wani abu da ya samu na ni'ima daga wajen Ubangiji ta'ala ne. Shi sa Allah ta'ala yake cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ku sani cewa duk wani abu da kuka gani na ni'ima da kuka tsinci kanku a ciki, ko kuka samu, ko kuke rayuwa, ko kuke nema kuke samu, ku sani cewa daga Allah ne. Abu na biyu, athana'u alaihi biha. Ibn al-Qayyim ya ce bawa ya ringa gode wa Allah, yana yaba masa akan wannan ni'imar. A ji da bakinka kana faɗa, kai ani Allah ya rufa min asiri, ai Allah ya mun kyauta, ai Allah ya mun baiwa, ba abin da zan cewa Allah sai godiya. Wallahi Allah shi yake bi na bashi, amma Allah ya gama cika min kowace irin ni'ima. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Dangane da ni'imar Ubangijinka mai girma ɗaukaka, ka zantar da ita. Zantar da ni'imar Allah ta kasu kashi biyu. Ko dai ka ringa faɗa cewa Allah ya mun ni'ima ba tare da ka ce Ubangiji ta'ala ya bani kaza, ya bani kaza, ya bani kaza ba, ka faɗe ta a dunkule a jimlace. Ko kuma idan ka ga dama a wurin da ka san ba matsala ba mahassada, za ka iya buɗar baki ka ce Allah ya mun kaza a cikin masoyanka masu ƙaunarka da za su taya ka addu'a. Allah ya mun arziki na sai gida, Allah ya mun arziki na sai mota, Allah ya mun arziki na sai kaza. Waɗannan masoyanka in suka ji za su taya ka murna kuma za su yi maka addu'a. Abu na uku, yin amfani da ni'imar Allah wajen neman yardar Allah. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa al-isti'anatu biha ala mardatihi. Wato bawa yayi amfani da duk wata ni'ima da Allah ya bashi wajen neman yardar Allah. Allah ya baka gani, to kai amfani da ganinka wajen neman yardar Allah, karanta alqur'ani, zuwa wurare na ibada, karatun addini, kaza, abin da zai amfanar da kai. Kada amfani da ganinka wajen saban Allah. Kana da ji, kai amfani da jinka wajen bautawa Allah, sauraron addini, sauraron ibada, sauraron kalmomi tayyiba. Kada kai amfani da ganinka wajen sauraron saban Allah, kaɗe kaɗe, kiɗa. Kai haka ji wani yana cewa ai ni wallahi in ba ɗan sauti ba na iya, sai duk jikina ya mutu. Amma in ka sa min sauti daga nan zuwa Kano sai in taka ma mota ban gaji ba. Zuciyar ta ƙeƙashe. Shi yasa a cikin suratu Saba Ubangiji ta'ala yake cewa da iyalan Annabi Dawud, i'malu ala Dawuda shukura. Ya ku iyalan Dawud. Wannan ya faɗe ta ne bayan ya gama faɗar irin ni'imomin da Allah ya musu. Ayoyi guda 7 ko 8 na baya kafin wannan ayar Allah ya faɗi irin ni'imar da Allah ya yi musu. Walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Wa li Sulaymana ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu 'ayna al-qitri wa min al-jinni man ya'malu bayna yadayhi bi'idhni rabbih wa man yazigh minhu an amrina nuzighu min 'azabin alim. Ya'maluna lahu ma yasha'u min maharida wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat i'malu ala Dawuda shukra. Allah ya ce to ku yi aiki da waɗannan ni'imomin da ne muku ya ku iyalan Dawudu, shukuran, don godiya a gare ni. Ashe idan Allah ya maka ni'ima, yana so ka yi amfani da wannan ni'imar cikin bauta masa da neman yardarsa. Shi yasa sai ayar ta koka ta ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Amma za ka samu kaɗan ne daga cikin bayina, in ji Allah, waɗanda suke godiya a gare ni. Ma'ana kaɗan ne waɗanda in Allah ya ba su ni'ima suke amfani da ni'ima Wajen godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ya ‘yan uwa, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ibada ce. Ibada ce mai girma da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya umarci bayansa da ita. A cikin Suratul Baqara Allah ta'ala yana cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni zan ambace ku, washkuruli, ku ringa gode min. Kaga nan umarni ne Allah yayi na a gode masa. Wala takfurun, ya ce kada ku ringa butulce min. A ayat da ke cikin Suratul Luqman, Ubangiji ta'ala ya ce wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya ce ka gode min, ka kuma gode wa iyayenka, ka sani cewa makoma tana gare ni. Saboda girman wannan ibada ta godiya, Allah ya umarci annabawansa da su zamanto masu gode masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi da ya ringa gode wa Allah. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allah ya ce mun yi wahayi zuwa gare ka ya ma'aikin Allah da annabawan da suka wuce a bayanka, mun gaya musu cewa duk wanda ya shirka a cikinku Allah zai ɓata ayyukansa kuma zai sa shi cikin asararru. To tunda an hana su shirka, me ake so su yi? Sai Allah ya ce da annabinsa balillaha fa'bud, ka je ka bauta wa Allah. Sannan ya ce wa kun minash shakirin, ka zamanto cikin masu bautar Ubangiji mai girma ɗaukaka, masu godiyar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Haka ayat da ke cikin Suratul A'raf, Ubangiji ta'ala ya umarci Annabi Musa alaihi salam da ya gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khuz ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ya ce karɓa abin da na baka na annabta da shiriyar da ke cikin littafin Attaura, sannan wa kun minash shakirin, ka zamanto cikin masu godiyar Allah. Haka Allah ya umarci mummunai su ringa gode masa. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ayat da ke cikin Suratul Baqara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka arzukta ku da shi, in ji Allah. Washkuru lillah, sannan kuma ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kuke bautawa. Haka ayat da ke cikin Suratu Yasin, Ubangiji mai girma ɗauka ya ce wa ayatul lahumul ardul maita ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waj'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wa ma amilathu aydihim. Ayin Allah ya gama faɗar irin abubuwan da Allah ya bawa mutane na ni'imomi da kayan abinci da kayan noma. Ina bin ayoyin a gurguje ne saboda lokaci. Sai ce wa ma amilatu aidihim. A nan wa ma amilatu aidihim, malaman tafsiri suka yi maganganu guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ɗauki harafin ma da ya zo a nan wadan da ma'anar sila, wa ma amilatu aidihim. Baya ga irin abubuwan da Allah ya halitto muku, ya sa kuka yi shuka, bayan kun yi shuka wannan abincin ya fito, masararku ko dawarku ta fito, kuka kawo ta gida, wa ma amilatu aidihim, da kuma irin abin da hannunsu yake sarrafawa in sun ka kayan abinci gida, a surfa, a bakace, a tace, a dafa, a girka, a ci. Afala yashkurun, Allah ya ce me yasa ba za su gode mana ba? Wasu kuma daga cikin malamai suka ɗauki harafin ma a cikin tafsirin ayar da cewa nafiya ce. Wa ma amilatu aidihim, ai waɗannan abubuwan da Allah ya gaya muku kun san ba hannunku ba ne yayi, ba wanda ya yi shi a cikin ku, Allah ne yayi. To in ku kun yadda cewa Allah ne ya muku shi, afala yashkurun, na ce dan me yasa ba za su gode mana ba? Haka a wani wurin a ayar da ke cikin Suratu Yasin, Ubangiji ta'ala yake cewa awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun, har izuwa inda Ubangiji ta'ala yake cewa afala yashkurun, dan me yasa ba za su gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari daga ruwayar Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ce da bawa ranar alkiyama, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai ce da bawa ranar alkiyama, yabnu adama, ya kai ɗan adam, hamaltuka alal khayli wal ibli, ni ne na ɗora ka akan raƙumi, na ɗora ka akan doki. Jib ɗin da kake hawa Allah ne ya baka, salon ka da kake hawa Allah ne ya baka, kekenka da kake hawa, mashin ɗinka da kake hawa, duk Allah ne ya baka ya ɗora ka akai. Wa zawwajtuka nisa, ni ne wanda na aura maka mata, na halatta maka auren mata, wani ɗaya, wani biyu, wani uku, wani huɗu. Sannan turabba wa tu'arras, gashi kana rayuwa da rubu'in ganima, mana in kun je kun yaƙi an samu ganima an baka rubu'i. Sannan wa tu'arras, gashi kana samun shugabanci da matsayi, duk ni ne maka wannan. To sai Allah ya tambayi bawa ya ce fa aina shukuru zalik, me kai ka gode min akan waɗannan ni'imomin? To kaga wannan ƙalubale ne, kowa a cikinmu ya san me zai ba wa Ubangiji mai girma ɗaukaka amsa a kai cikin ni'imomin da Allah ya masa. Gabar magana ta gaba ita ce muhimmanci da falala na godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Kun ji sai yanzu za a fara darasin, ga lokaci yana tahowa kuma ko? To bari mu faɗa abubuwan a gurguje ba tare da bin yi dogon jawabi ba. Yana daga cikin muhimmancin godiya ga Allah da falalar da take cikin godiya ga Allah shine Allah ta'ala ya wassafa kansa da cewa shi kansa shakiran ne, shakur ne. Wannan ya ishi godiya ga Allah falala, tunda Ubangiji ta'ala ya kira kansa da cewa shakiran, ya kira kansa da cewa shakur, kamar yadda ayat da ke cikin suratul Baqara Allah ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. A ayat da ke cikin suratu Fatir Ubangiji ta'ala ya ce wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhadna inna rabbana laghafurun shakur. To kaga wannan ya ishi godiya ga Allah falala. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya wasafa kansa da cewa shi ma shakur ne, shi ma shakir ne. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna falala da muhimmancin godiya ga Allah shine Allah ya raba addini gida biyu. Allah ya raba addini gida biyu, ya sanya godiya ta zamanto ita ce rabin addini. Allah ta'ala ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Two party system ne. Imma shakiran, ko dai kana cikin masu godiya ga Allah, wa imma kafuran, ko kana cikin masu butulcewa Allah. Dole fa minkum kafirun ne wa minkum mu'min. Ina fata mun gane wannan. Abu na uku, godiya ga Allah sifa ce daga cikin sifofin annabawan Allah. Allah ya yabi annabawansa yanda suka kasance suna gode masa. Allah ya yabi annabinsa Nuh alaihi salatu wassalam, ya ce innahu kana abdan shakura. In za ku tuna ayat da ke cikin suratu Bani Isra'il, zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yabe shi a matsayinsa na mai godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka, ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yaku minal mushrikin, sai ce shakiran li an'umihi. Annabi Ibrahim yana gode wa dukkanin ni'imomin da Ubangiji ta'ala ya masa, yana gode musu da baki. Duk ni'imar da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim yana faɗarta da baki ya gode wa Allah. Cikin suratu Ibrahim ba haka yake cewa ba, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minath thamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama' alhamdulillahi alladhi وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Ya faɗe su da baki. Sannan kuma Yana aiki tukuru don ya gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka. Shi sa Allah ya yabe shi akan aikinsa. Ya ce wa Ibrahimu lazi waffa. Allah ya ce ga Annabi Ibrahim ya cika duk abin da Allah ya ɗora masa. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. To kaga dan Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yabe shi akan wannan. Godiya ga Allah yana daga cikin muhimmancinta da falalarta shine dalili ne da yake sa Allah ya tabbatar da ni'ima ga bawa kuma ya ƙara masa ita. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Haka godiya ga Allah tana janyo Allah ya yadda da bawa ya kuma sanya shi cikin bayin Allah masu gode masa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala la yarda anil abdi an ya'kula aklatan fayahmaduhu alaiha aw yashriba shurbatan fayahmaduhu alaiha. Allah yana yadda da bawan da zai ci wani abinci ya gode wa Allah akai. In ka samu abu ka ci ka gode wa Allah. Ko ya samu wani abin sha ya sha, yana gama shan abin ya gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka a kai. To idan bawa yayi wannan, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana yadda da shi. Godiya ga Allah tana janyo wa bawa lada mai girma a wajen Allah. Shi yasa a wurare guda biyu cikin suratu Ali Imran Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce wa sayajzillahu shakirin. Allah ta'ala a wuri na farko ya ce wa sayajzillahu shakirin. Allah zai sakan yama masu godiya a gare shi. A wani wajen ya ce wa sanajzi shakirin, da sannu za mu sakan yama waɗanda suke gode mana. Sannan godiya ga Allah tana katange bawa gabarin fadawa azabar Allah. Can ƙarshen suratul Furqan Ubangiji ta'ala ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ba yanda za Allah ya azabtar da ku in shakartum wa amantum, mutukar kuna imani kuma kuna godewa Allah. Amma kada a manta ana godewa Allah ne ta hanyar rukunai guda uku da muka faɗa. Al-i'tirafu bin ni'ma, ka ji a ranka Allah ya maka ni'ima, at-tahaddathu bin ni'ma, sannan kuma al'amalu bi mardatillah. Mun gane wannan? Wani zai iya tambaya ya ce, malam, wasu abubuwa zan kalla in yi riko da su su taimaka min wajen in zamanto bawa mai godiya ga Allah? To in kana da irin wannan tambayar ga amsarka. Na farko shine iltizamud du'a. Ka lazumci addu'a. Godiya matsayinta ya kai ka tashi ka roƙi Allah ya sanya ka cikin masu gode masa. Hadisi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da tarin rahma, daga ruwayar Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Mazala sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ya Mu'az, ya kai Mu'az ibn Jabal, wallahi inni la uhibbuka. Mazala ya ce masa, wallahi ya Mu'az, wallahi ni ina son ka. Lallai Mu'az ya rabauta. Ina ma ni ne? Ai da an gaba hanci. Yanda nake ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin raina, Allah ka arzukta ni a kiyama in mun haɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Khamis, wallahi inni la uhibbuka. Wallahi sai na zaɓi wanda za mu ringa gaisawa. To akwai darajar da ta kai wannan? Akwai matsayin da ya kai wannan? To ku kalla abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, wallahi inni la uhibbuka. Ce ya Mu'az, wallahi ina son ka. Wallahi ina son ka har sau biyu manzo Allah ya faɗa. Ka ji da kyau, ya gaya masa wallahi inni la uhibbuka. Wallahi ina son ka ya Mu'az. Dan ka shekara kana kinsa ba sai dai ka can ka mutu ba, dan bakin ciki da bakin kaya a jikinka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, usika ya Mu'az, saboda san da nake maka ina maka wasiya ya Mu'az, la tad'anna fi duburi kulla sala, fi duburi kulla sala.
Duk sanda ka idda sallah, kada ka yadda ka daina faɗin wannan addu'a ta ƙul da ka'idar ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ashe godiya ga Allah tana buƙatar ka tashi ka roƙi Allah. Ga annabi ya ce wa Mu'az duk sanda idan da sallah ya ce Allahumma ya mai dubun suna a'inni, ka taimaka min ala dhikrika, wajen ambatanka. Wallahi ambatan Allah sai wanda Allah ya zaɓa. Duk san yanda ka so ka ambaci Ubangiji mai girma ɗaukaka, wallahi idan Allah ya jarabe ka ba za ka iya ambatan Allah ba. Zaɓi ne na Allah. Shi isa da zarar kaga ka fara sakaci, kana da wani lazimi da kake na karatun Alƙur'ani, kaga ka fara sakaci, to wallahi ka tuhumi kanka, ka koma kai ta addu'a, wata musiba ce ta tunkare ka. Ka aje karatun Alƙur'ani, kana azkarus sabahi wal masa, kaga ka fara sakaci, kana ɗauki ɗaiɗai, koma ka tuhumi kanka, wallahi wata musiba ce ta darar maka. Tashi kai kuka ka roƙi Allah, inni ala zikrik, ya Allah ka taimaka min in ringa ambatanka. Akwai wani lokaci mun yi tafiya da wasu 'yan uwa, Dr. Umar Garba Dokaji daga jihar Gombe da Professor Abdullahi Baffa Garkuwa, muka je Sokoto. Muna masaukin bakinmu Dr. Jabir Mai Hula, muka yi wajen kwana 4 a Sokoto. Muka yi kwana 2 a zaune a masaukinmu, kowa yana ta sha'aninsa, yana ta waye da shirinsa. Can sai Dr. Umar Dokaji yake cewa, wai ku bayan Allah, wai tsawon kwanaki biyun nan mako mun karanta Alƙur'ani? Sai duk muka da hayyacinmu, sai muka gano in dai ba a sallah ba, ba a yi wani lazumin karatun Alƙur'ani ba. Ai sai Malam Dokaji kawai ya ɗauki ruwa ya mana ruƙiya. Wallahi ruƙiya ya mana. Sai da muka sha ruwan ruƙiya tukuna sai kowa ya da hayyacinsa. In ma wani shaidani ne ya zo yana makaratun Alƙur'anin, an kore shi. Saboda haka in ka ga baka mata Allah, wallahi ka je kai ruqiya in ka iya. In baka iya ba, ka samu muminai masu imani da suka iya ruqiya su zo su yi maka ruqiya. Dan ta iya yiwuwa wani shedanin aljanin ne ya hana ka sauraron Alqur'ani ko ya hana ka karanta Alqur'ani. Wa shukrika, sannan kuma Allah ka taimaka min wajen gode maka, wa husni ibadatik. Ba wai gama garin ibadar ba. Wani zai ce hani ina sallah. To amma da kake sallar, ka iya sallar? Ka kiyaye dokokinta? Ka kyautata sallar? Ashe ibada ita ma sai ka roƙi Allah ya taimaka maka wajen yanda zaka kyautata ta. Dan ba haka ba za ka yi ta yin ibadar banza ne kawai. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. An gane wannan? Sannan abu na biyu, duk lokacin da kake rayuwa ka ringa halarto ma zuciyarka girman Allah da kamalarsa, ka ringa jin cewa kai idan ka gode wa Allah, ka bauta Allah, kanka ka taimaka, amma ba kai wa Allah komai ba. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun hamid. In ka ki gode wa Allah, kanka ka cuta. Allah mawadaci ne, baya buƙatar wannan. Saboda haka in ka gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka, ka kiyaye dokokin Allah, ka ringa ji a ranka cewa kanka kai me, kanka ka taimaka. Saboda haka wannan shi ma zai taimaka maka wajen godiya ga Ubangiji mai girma ɗaukaka. Abu na huɗu, na uku, at-tafakkur fi kathratin ni'am. Ka zauna ka ringa yi wa kanka bita akan ni'imomin da Allah ya maka. Yanzu mun shiga sabuwar shekara ta musulunci 1447 after hijira. To ka ɗauka daga watan Almuharram na 1446 zuwa watan Zulhijja na 1446 da ya ƙare watan jiya, ka zauna kai wa kanka bita, wani achievement kai, wani irin ni'imomi Ubangiji mai girma ɗaukaka ya maka wannan shekarar. Galibi ba ma wa kanmu wannan bitar, kawai muna rayuwa ne da ka, wanda kuma kana da buƙatar in duk sati ne ka sanya ma kanka jadawali, zan zauna in ƙirga a satin nan da wace ni'ima da wace ni'ima Allah ya min, a watan nan wace ni'ima da wace ni'ima Allah ya min, a shekaran nan wace ni'ima da wace ni'ima Allah ya min. Wannan zai taimaka maka wajen ka ringa gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka. Tunda inda za a ce ka zauna ka ƙididdige ni'imomi ɗin kamar yadda muka faɗa a farko, ba za ka iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To wannan yana taimakawa bawa ya zamanto wajen samun ni'imar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Abu na huɗu, ka ringa jin cewa fa duk ni'imar da Allah ya yi maka a yinin gobe alƙiyama sai Allah ya tambaye ka akai.
Ba za ka gushe a gaba ga zatin Ubangiji mai girma ɗaukaka ba sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tambaye ka. Shi sa Allah ta'ala yake cewa summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Sayyidina Umar dan Khattab wata rana ya je wani gida an haɗa walima, aka ci abinci malam irin cefanan nan mai kauri, abinci mai daɗi aka ci aka ƙoshi, kowa yana farin ciki, sai aga Sayyidina Umar yana zubar da hawaye. Aka ce yaya haka? Yace ina tuna faɗin Ubangiji ta'ala thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wallahi ainin gobe alkiyama sai Allah ya tambaye ka wannan ni'ima. Hatta riga da kake sawa a jikinka, rigarka bata fita wani ba. In kana takamar ta wani ta fi taka ta man Jamila ya kaga hadda aiki, ni kuma ta takari ce ko? To kan na la'akari ta man Jamilu ga aiki ga zannarsa ya sha, in ce ai ni ba sai na ba saboda ni na sa irin wannan hular, ana karɓar yanayi ko? To sai Ubangiji ta'ala ya tambaye ka akan wannan ni'imar. Mun gane wannan? To wannan yana taimakawa bawa wajen ya gode wa Ubangiji mai girma ɗaukaka akan ni'ima. Abu na gaba wanda zan rufe a kansa a gurguje shine, shin wanda baya gode wa Allah akan ni'ima yana cikin hatsari? Amsa, yana cikin babban hatsari. Yana cikin babban hatsari. Hatsari na farko da bawa yake shiga idan yana sakaci da godiya ga Allah. Ina faɗa ina ƙara maimaitawa sai mun koma waɗancan rukunan da Ibn al-Qayyim ya gaya mana guda uku. In na ce godiya ga Allah su nake nufi. I'tirafu bin ni'ima, at-tahaddathu biha, sannan sarfuha fi mardatillah. Mun gane wannan? To duk wanda baya yin wannan yana cikin babban hatsari. Hatsari na farko shine zai iya afkawa cikin azabar Allah. Allah ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Hatsari na biyu, Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ɗauke masa kyakkyawar rayuwa, zai mai da shi zuwa ga mummunar rayuwa. Galibi wani talaucin da yake ciki da matsin rayuwa da fitintinin rayuwa da matsalolin rayuwa da lalacewar tarbiyyar 'ya'ya da rashin samun haɗin kan iyali, galibi wani zaka samu wallahi ya manta da haƙƙin Allah ne, sai Allah yake zungurarsa ta wannan ɓangaren, ko ya gane ya gyara bai gane ba. Sannan rashin godiya ga Allah akan ni'imomi, can ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya Mu'az ya roƙi Allah akan godiya ga Allah ba, to a madadin kama roƙi Allah godiya, wallahi sai ka ringa janyo kanka da kanka musiba, ka ringa yi wa kanka da kanka mummunar addu'a, kana cewa an isa Allah ya tsine min, to in Allah ya tsine maka sai kaka, akwai wanda ya sai ya kwato ka? Waɗannan ƙa'idojin guda biyu, na farko rashin godiya ga Allah yana janye wa ɗan adam arziki, ya afka shi cikin musiba da talauci da kamfa da musibu na rayuwa. Na biyu kuma yakan sa bawa ya ringa wa kansa da kansa mummunar fata. Za mu fahimce su a ayoyin da ke cikin suratu Saba. Bari in karanto mana ayoyin sai in ɗauko darussan a gurguje in faɗa. Allah ta'ala ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aw wata qira'ar fi masakinihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu wa arsalna alaihim saylal armi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa al-kafur waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin faqalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum wa mazzaqnahum kull mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur.
Allahu akbar.
Garin Saba wani gari ne da aka yi a ƙasar Yaman wanda yau babu shi, kuma sakamakon wannan ƙa'idar da muke faɗa. Al'ummar garin Allah ya ɗaiɗaita su ko jinsinsu ba ka gani sakamakon wannan. Allah ya wasafa garin ya ce fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, gari ne na manoma, in ka faro garin dama da hagu manya-manyan gonaki ne. Sannan Allah ya nuna cewa wani gari ne mai daɗin zama, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah da kansa ya ce ma garin yana da daɗin zama, ai ba sai na tsaya na maka bayani ba. Amma me zai faru? Fa'arabu, sai suka saba wa Allah, suka juya ni'imomin Allah baya.
Da musulmai ne sai suka kafirta. Ai kun san tarihin shigar su addinin musulunci. Lokacin da sarauniyarsu ta haɗu da Annabi Sulaiman, ai da bautar gumaka suke yi, kamar bautar rana suke, kamar yadda Hudhud ya faɗa. Waji'tuka min saba'in bi naba'i yaqin. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun azim. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah. Duk abin da ya faru ya riga ya faru, sai ga Malikatu Saba tsulum a fadar Annabi Sulaiman. Sai aka yi mata abubuwa na jan hankali wanda ya nuna mata girman Allah da ƙudurar Allah da ƙarfin barkin Annabi Sulaiman. Abu na farko, aka ɗauko gadonta aka dirke. A haka za arshuki? Ta ce ka annahu hu, tunda ita ma mai wayo ce. Ta ce eh, gashi dai kamar shi. Bayan an gama wannan sai aka ce udkhili as-sarh, shiga can fadar. Tana shigowa, wata fada ce wadda Annabi Sulaiman ya sa aka kera masa ita, ƙasan aka fafare, aka zuba ruwa, aka yi shi kamar wani gulbi, aka samu wani thickness glass fari tas aka shimfiɗa a kai. Kai daga nesa in ka taho sai ka zata cikin ruwa za ka tsumbula ƙafa ka, ashe akwai wani glass mai siriri fari kal da aka ɗora a kai. Tana farowa, ita dai ruwa ta gani a idanta na madubin dubarudu. Kar ta taka ruwa ya ɓata mata jiki, sai ta janye jikinta, wai ita 'yar birni, ashe a nan ƙauyancin yake. Malam Jamilu, muna zaune, kun sa aikin hajji nan ni da shi ɗakin mu ɗaya a Makka. To muna zaune muna abin nan, muna muhadarar Alƙur'ani haka, muna bibiyar tafsiran malamai, sai muka zo kan wannan kissa din. Sai ce duk sanda na zo kan aya sai in ce ka ji ba ƙauya. Na ce ni ma haka na ce ta yi ƙauyanci. Mun gane wannan? Udkhuli as-sarh. Falamma ra'athu hasbathu lijjatan wa kashafat an saqaiha. Sai aka ce yar ƙauye, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Daga nan sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. To sarki ya shiga addini, dan me yasa bayi da fadawa su kuma za su rage a kafirci? Shi yasa kullum muke so mu ga jagororin al'umma su ne gaba-gaba a addinin nan. Aikin da za su rage wa da'awa, kai mai da'awa sai ka shekara 100 kana yi ba su rage ba. Amma yau da za a samu wani jagoran siyasa ya zo ya ce ya zama ahlus sunna, duk mabiyansa sai sun zama ahlus sunna. Dan wasu sun fi jin yaran su akan yaran malamai, ko ba haka ba? Yau da wani dan takara zai zo ya ce ai shi yanzu nan masallacin yake sallah, saboda haka duk mabiyansa su ringa zuwa karatu masallacin na, sai kaga yadda masallacin zai cika. To wannan shine tarihin shigar su addinin musulunci. Da zamani ya tafi fa a'radu, sai suka juya musulunci baya. Allah sai lalata gonakinsu. A gefen garinsu akwai wani katon dam da ake kira da suna Al'arimu. Wannan dam ɗin da shi suke noman rani, sai Allah ya fasa dam ɗin. Arsalna alaihim sailal arimi. Garin yayi ambaliya, ruwan ya zo da guba ya lalata gonakin. Gonar da idan ka je da ana noma tufa a ciki, yanzu ta koma bayar da gauta. Gonar da da ake noma gwaiba da mangwara a ciki, yanzu ɗata ce. Wa shay'in min sidrin qalil, sai wata 'yar bagaruwa wacce take batta ka karata karya ba. Sai Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Mun musu wannan sakamakon ne saboda butulce mana da suka yi. Wa hal nujazi illa al-kafur. Shin akwai wanda ya cancanta mai masa irin wannan mummunan sakamako in ba butulu ba? Bangare na biyu da na faɗa, rashin godiya ga Allah yakan iya sa bawa ya ringa kansa da kansa mummunar fata da mummunar addu'a. Daga garin Saba'u zuwa ƙasar Yaman, biladu wanda yake ƙasar Yaman zuwa ƙasar Sham, Falasɗin, biladu Sham, tafiya ce wadda idan a balagaggen raƙumi za ka yi ta sai ka yi kwana 40. Sai Ubangiji ta'ala ya sa musu wata irin ni'ima. Tun daga garin Saba idan ka taso har ka shiga Falasɗin, manyan garuruwa ne akan hanya. In za ka tashi daga gari zuwa gari, daga nan zuwa Kano, a ce akwai manyan garuruwa akan hanya, to za ka samu sauƙin tafiya ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, aminci da tsaro. Da duk inda ka ga ana samun matsalar tsaro da fashi da makami da kidnapping, sai wurin da yake Falan daji ne, ba gida gaba, ba gida baya, ba wani babban gari a wajen. Mun gane wannan? Sannan abu na biyu, duk wata matsala idan ta faru da kai akan hanya, baka da damuwa. Ka tafi motar ka ta lalace, duk garin da ka tsaya babban gari ne, akwai kanikawa, sai su gyara maka. Manka ya ƙare, akwai gidan mai, sai ka sha mai. In daji ne fa, bayan da za ka yi. In ka tafi ka gaji, babban gari ne, sai ka kama hotel kai kwanciyar ka, ko ka kira wani da ka sani a garin ya baka masauki ka kwanta. Abinci ba zai yanke maka ba. Shine Allah ta'ala yake cewa waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr. Muka sanya tsakanin wannan alƙarya ta Saba'u zuwa alƙaryar nan da muka yi mata albarka, ita ce Falasɗin, quran zahira, ga manya-manyan garuruwa nan akan hanya, wa qaddarna fiha as-sayr, muka shirya musu tafiya akan wannan hanyar, hanya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan muka ce musu siru fi layaliya wa ayyaman aminin, ko dare ko rana in tafiya ta kama ku zuwa Falasɗin, ku tafi cikin aminci. Amma sakamakon rashin godiya ga Allah, maimakon su riƙe wannan ni'ima ɗin, da kansu suka ringa wa kansu mummunar addu'a. Faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Mu wannan sauƙin tafiyar yayi yawa, yanda muke ji ana fashi a hanya, mu ma ya kamata a nan nuna mana yanda ake fashin nan. Ka ji jin daɗi. Bahaushe ya ce wai idan daɗi ya maka sai yawa sai ka ce Allah kashe ni in huta. Ai kashe ka dai ka shiga wahala. Ba'id bainana wa baina asfarina. Allah ya ce wa zalamu anfusahum. Sun zalunci kansu. Faj'alnahum ahadis. Daga nan muka shafe rayuwarsu, sai dai ka je su a labari. Amma yau da zaka je ƙasar Yaman ka ce ina Saba'u, babu ita. Sun zamanto asaran ba'da khabarin, ko kuma khabaran ba'da asar, sun zamanto wani labari ne wanda a da an yi su. Allah ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, sai muka ɗaiɗaita 'yan garin. Wani ya fita ya dama, wani ya Amerika, wani ya Ingila, wani ya China, wani shi kenan garin ya lalace. Suka je suka haɗu da wasu al'ummatai, suka yi auratayya, zuri'arsu da yaransu gaba ɗaya ya ɓata. Garin Makka, Ubangiji mai girma ɗaukaka yana gaya Ƙuraishawa su bauta masa, su gode masa, sai ya ƙara musu ni'ima ta tsaro da abinci. Li'ilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah. Garin Makka ne nan wajen. Ya'tiha rizquha min kulli makan. A lokacin duk wani arziki da ka sani gaggawa ake a kawo shi garin Makka, yana zuwa zai kasuwa. Amma me zai faru? Fa kafarat bi an'amillah. Sai suka butulcewa ni'imomin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Idan har garin Makka, baldullahi haram, za su saba wa Allah, Allah ya ɗanɗana musu masifa ta yunwa da masifa ta rashin tsaro, sai kai ɗan Najeriya ka ce za ka saba wa Allah ka ga daidai? Da Maka da Najeriya, Allah ya fi, wani gari Allah ya fi so? Wanne Allah ya fi kishi? To saboda haka ya ƴan uwa, galibin fitinar da muke ciki, mu koma mu tuhumi kanmu. Rena zunubai ya mana yawa. Har yanzu ana ganin cewa ma yin zunubi yanci ne. Kai da zaka fito ka ce a daina kaza, a gyara hali kaza, a gyara hali kaza, sai a samu wasu masu tsuntsurutun baki sai su fito social media suna an hana mutane yancin su, an hana kaza, an hana kaza. Kaga ɗa yana fajirci, yana fasikanci, irin fasikancin da ko arna baka ga suna yin su ba a social media, ƴan uwansu su hukunta shi. Wai a samu wasu ƴaƴan iska, karnukan arna, karnukan farautar arna, wai su fito suna cewa wai a gaya musu hujjar da ta ce a addini ƴan uwa dan ɗan uwansu yana abu, wai su hukunta shi. Waɗannan fa su ne illar, su ne tsiyatakun, kuma wai su suke kamfen wai a yadda da su, wai su zamanto shugabannin al'umma. Waɗanda galibinsu idan ka kalla sun tsallake ma sun bar ƙasar. Ko aikin gwamnati ba su yi a ƙasar ba, sun bauta a ƙasar, balle a ga kamun ludayinsu, sun koma gefe ɗaya su lalata tarbiyyar al'ummanmu, su lalata tarbiyyar matasanmu, su ziga matasa, su koya musu rashin kunya ga shugabanni. Yanzu ba wani shugaba da ake cirewa hula. Kowa, duk wani mutum mai daraja mai falala za a zage shi, a ci mutuncinsa. Suna gani inda a ce wannan mutum mai daraja mai falala zai nemi haƙƙinsa kuma shine azzalimi, su za su fito suna kamfen ai an tauye haƙƙinsu. Kuma wai a haka suke kira wai a'a, wai su ne masu gaskiya.
Ka zo ka rushe mana shugabanninmu na addini, ka ce mutanen banza ne, kai da ko Fatiha in aka tsara ka ba za ka iya karanta ta da dukkanin kira'o'inta ba, kuma ka ce kai za mu yadda da kai? Mu yadda da kai aya? Ko ka ƙi ko ka so, waɗannan manyan da kake zaga sunansu manya, sun riga ka zuwa duniya, sun yi wa ƙasar bauta, sun miƙa wuya, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba kai can da kaje da kake cin albarkacin social media ba. Saboda haka wallahi ku kiyaye waɗannan mutanen, ku kiyaye su, ba addini ne a gabansu ba. Duk wata matsala da ta shafi addini ba za ka ga sun goya mata baya ba. Duk wata fitina za ta taso ma addini, su ne 'yan gaba-gaba wajen yayata ta. Kuma wannan shine sirrin samuwar kanmu cikin fitintunu. Wallahi dan ma Allah yana kallon irin waɗannan bayan Allah da suke sauraron zancensa, yana tausaya mana. In ba haka ba, mu san yadda ƙasar nan za ta shiga ba. Lokaci yayi, abinda na faɗa daidai Allah ta'ala ka ba mu lada, wannan muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Saka alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Sheikh Khamis Ibrahim Nasidi Abu Awwam. Wai ta bakin Hajjaji da ya ce anibunul jala wa talla'u sanaya ko mata a dayil amamata ta'rifuni. Bayanan da na faɗa a farko ai sun fito ko? Na'am? To kaji dattijo yana bibiyar sa a Sunna TV. Ok, a Zone 4 ba, sosai sosai. So Sheikh, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kusan ba dan yanayin lokaci ba da muna nan salamun hiya ta matsala shams. Gade ko? Za mu kwashi gwalagwalai na fa'idoji da kuma wato saƙonni masu matuƙar muhimmanci masu ratsa zuciya. Amma duba da yanayin lokaci za mu taƙaita a nan, amma insha Allahu ta'ala inna laka fin nahari sabahan tawila. So muna da damammaki a gaba kuma insha Allahu ta'ala za mu yi amfani da su. Kuma wannan lakca ta malam ba ta buƙatar ta'aliki, domin dukkaninmu abubuwan da aka fito mana da su aka haska mana wayansu abubuwa ne wa'inda wato ba su buƙatar sai an sake cewa kaza ko kaza ko kaza. Amma lallai mu sani ni'imomin Ubangiji ba su da iyaka. Kuma idan Allah ta'ala wato ya yi maka wannan ko ya yi ma wannan wata ni'ima, to kai ma ya yi maka wadda ta fita. Domin akwai ni'imomin da gaba ɗaya bayi sun yi tarayya a ciki, kamar ni'imar rayuwa da malam ya bada misali. Yanzu malam ya faɗa mana shekarar da ta wuce daga Almuharram zuwa Zulhijja ba wata 12 ba? Kowannen mu a nan idan aka ba shi biro da takarda aka ce rubuta sunayen wa'inda ka san sun mutu daga Almuharram zuwa Zulhijja, kowa zai iya kawo mutum 10 ƙaranci, ko ba haka ba? To a tunaninmu laifi suka yi ma Allah ya kashe su? Ba laifin da suka yi. To kai da Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarka ka tsallake wannan siraɗin, to ni'ima ce. Domin khairun nasi man tala umuru wa hasuna amalu. Da Ubangiji ta'ala ya so, da sai ya sa a rubuta, a buga sunanka, a buga masu tam cikin wanda za su wuce a wannan shekarar da ta wuce. Amma sai Allah ta'ala ya ja kwananka, ya baka lafiya, ya baka hankali, ya baka kaza da kaza da abubuwa da yawa. Naka lalle mu yi ƙoƙari mu rinka lura da irin wa'innan ni'imomi, kuma mu tabbatar da wa'incan rukunai guda uku da malam yake ta maimaitawa, domin suna da matuƙar muhimmanci kamar yadda ya nakalto su daga al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Mu riƙa yin itirafi, mu rinka wato ji a zuciyarmu cewa Allah ta'ala ya yi mana ni'ima ɗin. Sannan na biyu kuma mu riƙa me? Mu riƙa itirafi ko? Mu rinka zantar da ita muna ambatanta. Sannan na uku kuma mu nemi yardar Allah da wannan ni'ima ɗin. Kuma mu sani dukkanin ni'imomin nan sai an tambaye mu. Malam ya kawo aya, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Al-Imam al-Baghawi muhi sunna a cikin Ma'alimut Tanzil ya kawo athari daga Abdullahi dan Abbas Cewa wannan an-na'im din shine sihhatul abadan wal asma'u wal absar. To za a tambayi bayi ya suka yi aiki da wa'innan. Don haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gode masa akan ni'imominsa wa'inda ba su da iyaka. Allah ta'ala ka sa ni'imominka su zamanto abin da zai taimaka mana wajen yi maka biyayya, wajen zartar da umarninka, ba abin da zai taimaka mana wajen saba maka ba. Ya Ubangiji ta'ala, ka saka wa malam da alkhairi, yadda ya zo lafiya Allah ta'ala ya mayar da shi gidansa lafiya, da shi da abokin tafiyansa a Sheikh. Muna godiya sosai da wannan karrama mu da aka yi. Allah ta'ala ya ja kwana, Allah ta'ala ya ƙara lafiya. Ubangiji ta'ala, to kai ba za a riƙa maka daloli ba saboda dama harkan dala kake. Ba za a roƙa mashi dala ba ko? Eh?
La in shakartum fa.
To Allah ta'ala ya ƙaro daloli da yawa. Ai ba na so su yawa ne mu nemo ka kaki zuwa. Eh? To Allah ta'ala ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna cewa jazakumullahu khairan wa ajzala thawabakum. Naktafi bi hadha wa bi hadha alqadar alkifaya, wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi almarju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh, bari a kira sallah sannan.